Sauraro, daga nan mita 93.1 akan zangon FM kuke sauraron mu a cikin shirin na mu tattauna tare da Bash Bash. Bash, mun tafi kana kwatanta ire-iren abubuwan da suka faru da ita kanta ƙasar ta
Kwarai da gaske. A shekara ta 1953, a lokacin da shugaba Muhammad Musaddiq na Iran ya fito da manufofin gwamnatin Iran akan yadda ake gudanar da alaƙa ta cinikayya da kuma ciniki da kuma amfani da ɗanyen man fetur inda Iran da ƙasashen yammacin duniya suke. Kasan shi a lokacin sai ce shi ya lura da wani abu guda ɗaya: tattalin arzikin ƙasar Iran ba zai kai ga gacin inganta a doron biyan buƙatar duk wani ba Iraniya ba in ba ya abu guda ɗaya ba. Ya ce sai an mai da kamfanonin mai na Iran, an karɓe su daga hannun baƙi 'yan ƙasa wanda suke da excessive monopoly, abin da ya kira kenan, suke da wato kusan suka kenke ne suka yi babakere akan dukiyar mai ta Iran. Ya ce to abin da zan yi a gwamnati na, a kamar yadda ya faɗa a Iranian Parliament, a majalisa, ya ce zai kasance cewa na ƙwace ragama control ɗin daga baƙi 'yan ƙasashen waje akan dukiyar da ba ta su bace ba, in dawo da mutanen Iran, in yi nationalizing ɗin wannan oil companies ɗin, wannan kamfanonin man su dawo mallakin 'yan ƙasa ba ƙarƙashin ikon baƙi 'yan ƙasashen waje. Wannan magana da shi Musaddiq ya yi sai ta tsokano sama da kara. Lokacin shugaba Dwight Eisenhower shine shugaban Amurka. Aka kai ruwa rana, aka shiga aka fita. Amerika ta tashi kutun gwila, sai ta yi amfani da CIA ɗinta, hukumar leƙen asirin ƙasa, ta ce to me zai hana mu raba kan sojojin ƙasar, wato Iranian military junta? A lokacin CIA ta shiga ta fita, ta yi aikinta, ta raba kan su kansa manya-manyan kwamandojin ƙasar Iran ɗin da members na Revolutionary Guards ɗin, waɗanda su ne suke tafiyar da gwamnati. A wannan lokaci da aka yi wani irin tsari na kitimurmura a bayan fage, sai da aka kori Musaddiq daga kan mulki, da ma ya sa'a ba ya masa kisan gilla ba, toppling ɗin shi aka yi, juyin mulki aka yi masa akan wannan dalilin. Kuma duk 'yan ƙasar aka yi, kwamandojin ƙasar na rundunar mayaƙan ƙasar, wasu daga cikinsu sai da aka zazzaɓi waɗanda ake ganin za su iya aikin, aka ɗauke su, aka ce to tunda za ku yadda ku bi mu yi abin da muke so mu kau da shugaba Musaddiq shugabanku, dan ya zame mana kadangaren bakin tulu. To a sai aka ɗora su akan payroll na CIA, budget da ake biyan kuɗi wanda CIA take biyan ejojinta na gida da ejojinta na waje. Duk ƙasar da ka sani a duniya ba inda ba su da agent, kuma 'yan ƙasar ake ɗauka su zama su ne ejojin CIA ɗin a ƙasar. Ba wai wani baturen Amerika za ka gani ba ya fito da wata siga. Roger Hilsman ma ya faɗa, ya ce ai sigogin fuskokin waɗanda suke wa CIA ɗin aiki a ƙasashe na duniya ba za ka iya nuna su da hannunka ba. A wannan lokaci aka yi nasarar tumɓuke gwamnatin Musaddiq. Sarki Shah Reza Pahlavi da ya zo, Amerika ta gaya masa, ta ce ya kamata ka koyi darasi daga darasin da wanda ya gabace kai. In ka yadda za ka bi mu, za mu ɗaure maka gindi, za ka ci karanka babu baka, ka mulki Iran kaman ka saka ta a cikin aljihunka. In ka bi mu, tafiyar ka ta tsawo akan mulki. In ka ƙi ka raka mu, wa'adin ka gajere ne akan mulki. Wannan yarjejeniyar da aka yi da Sarki Shah Reza Pahlavi bayan an hamɓarar da gwamnatin Musaddiq, da Sarki Shah ɗin ya yadda zai zama ɗan barandan Amurka, aka shirya masa dukkan wata dama, aka girka masa kujerarsa ta tsawisu, abinda ake kira Peacock's Throne. A wannan lokaci sai da shekara 27 yana cin karensa ba babbaka. Karewa saboda biyayya da yawa Amurka, dukiyar Amurka din ya ɗauka ya kai Chase Manhattan Bank, wani banki ne a New York na Amurka, wanda har yanzu, Kamala, akwai sauran kuɗaɗen Iran wanda Sarki Shah ya je jibge, wanda Amerika ta samu dama akan wannan kuɗi. Ya kasance cewa in za a yi wa mutanen Iran aiki, cekin ɗin kuɗin da za a rubuta, ka san akwai cekin ɗin kuɗi wanda za ka ga signatories ɗin wanda suke sanya hannu mutum biyu na ko uku. Idan Iran ta sa hannu, idan Amerika ba ta sanya hannu ba, to cek ɗin nan ya zama invalid.
Kuɗi na ne.
Kuɗi na ne.
Amma in bata sanya hannu ba, ba dama in
Eh, ba da maka ɗau kuɗin. To ba wannan ba kuma, lokacin da aka yi juyin juya hali na shekara ta 1979, lokacin da Ayatollah Khomeini yana gudun hijira a Faransa, shi ma a wannan lokaci da aka yi juyin juya halin, an samu yadda Mossad ta yi penetrated ɗin establishment na revolutionaries. Su waɗanda suka nemi su yi yunkurin juyin juya halin, sai da Mossad ta yi ƙoƙari Ta kutsa ciki, ta yi duk iya wani bakin ƙoƙari, kuma ta yi forging alliance da CIA din, kamar yadda Roger Hilsman ya rubuta a littafin sa To Move a Nation. A wannan ne aka yi ta ƙoƙarin a yi sabotage din abin da su yi shi abin da Ayatollah ya zagon ƙasa. In banda Allah ya taimaki Iran ta tsaya akan kafarta da irin jajircewa da wasu waɗanda suka kiyarda a yi amfani da su don biyan buƙatar waɗancan ƙasashe na yammacin duniya da suke kyamar wannan juyin juya halin da Ayatollah Khomeini ɗin ya jagoranta. Da ke revolutionaries ɗin suka kai labari, sai Ayatollah suka samu dama. To kaga idan muka ɗauki wannan conspiracy theory ɗin da nake bayani makarkashiyar nan, to kar ka yi mamaki a cikin Iran ɗin ai amfani da wasu agents na su Mossad ɗin a gudanar da wannan, saboda wani abu ne wanda yake in ka duba defense system, tsarin tsaro na Iran, na tabbata lokacin da shi Ismail Haniyeh zai zo ya kawo ziyara, duk wani matakai da aka ɗauka na tsaro menene ba ai ba karewa ai bai kai shugaba Ibrahim Raisi ba, tunda shi Raisi shugaban Iran ne. Amma dubi kitimurmurar da ta biyo baya da hadarin da aka claiming yayi a Azerbaijan, aka kawo ƙarshen rayuwarsa. To sai dai ko menene scenario din, ko menene ya faru, to an tsokano sama da kara. Ka san ko a jiya akwai kashedi da shi shugaba Mas'ud, sabon shugaban wanda za a rantsar na Iran.
Duk da ana ganin shi mai sassauƙar ra'ayi.
Duk da ana ganin shi, amma ya ce wa Isra'ila a abin da ya faru a Lebanon akan maganar mai da martanin harin Hezbollah, ya yi alkawari cewa Isra'ila za ta fuskanci mummunan mataki, matakin da ita Iran ɗin za ta ɗauka. To kaga yanzu kashe shi shugaban ɗaya daga cikin jagororin Hamas a Iran ya buɗe wata ƙofa, ƙofar da ake ganin cewa yanzu ne ma idan gwamnati ta kankama ta shi Mas'ud ɗin, to za a sami wani yanayi, ƙazamin yanayi. Kwanakin baya idan ka duba a lokacin Ra'isi kafin ya mutu, ayan kai farmakin ramuwar gayya wanda aka yi amfani da makamai masu linzami, wanda Isra'ila ta girgiza fiye da yadda ɗan adam yake tunani. Kuma hari ne mummuna wanda aka kai musu, wanda kuma ana ganin cewa ya girgiza tunaninsu, ya kuma tabbatar musu da cewa duk yadda suke kallon Iran, ƙarfinta da buwayarta da martaninta da jajircewar shugabanninta ya wuce na yadda ake tunani. To kaga yanzu wannan kamar rauni ne aka yi wa fami. Duk wani mataki da shugaba Mas'ud zai ɗauka domin ya nuna cewa abubuwan da ya faru a cikin Iranian soil, a cikin ƙasar Iran,
kuma babban birni,
kuma babban birni, to abu ne wanda yake da buƙatar dole sai an ɗauki mataki. Duk wani bincike da za su yi su gano daga ina matsalar ta faru. Ƙarshe duk wani martani da za a ɗauka, tunda sun zargi ƙasar Bani Isra'ila, ko da ba a ga mutumin ƙasar Bani Isra'ila mutum ɗaya tak da kamanninsa na shaidawa ba, to akwai theories ɗin da za a karanta da abubuwan da za a kalla cewa ai ita Mossad, kamar yadda ƙwararrun masana harkokin tattara bayanai suka ce, ayyukanta dubu ne, dabarunta kala-kala ne, makarkashiyarta ba za ta kai, ba ta da boundary, ba ta da iyaka. In an zargi Isra'ila, ai dole za a karkato a tunanin yanayin yadda Isra'ila take amfani da hukumomin leƙen asirin ƙasa, wasu lokacin kuma ta haɗa gwiwa da hukumar leƙen asirin ƙasa ta sister organization ta CIA su gudanar da ƙazamin aiki. Saboda haka wannan kisan gillan da aka yi ya buɗe ƙofar da shi sabon shugaban Iran zai tsaya kai da fata a diddigin yadda aka yi abin ya faru. Mutukar zargin da suke ya tabbata a hukuncewa da hannun ƙasar Bani Isra'ila, to sabon zaman yaƙi da gaba da kwanto ruwa da matsalolin da suke fuskanta, dole ne yanzu Iran ta shiga cikin taitayanta da za ta ɗauki mummunan mataki akan Isra'ila.
Shafin gidan talabijin na Press TV ya ɗauko wani labari da yake cewa tsohon Prime Minister na Lebanon ya ce ai duka wannan kitimurmura an kulla ta ne bayan da shi Benjamin Netanyahu ya je ziyara ta ƙasar Amurka ɗin da ya kai a kwanakin nan. Kasan ya je ya kai wata ziyara a Amurka, inda shi wannan tsohon Prime Minister na Lebanon yake cewa ai a wannan lokacin aka haɗa wancan hari da yi sanadiyar halaka mutane 74 da kuma wannan wanda aka shirya na halaka shi wannan Ismaila Haniya ɗin nan.
Eh, a to ai kaga wannan wani abu ne, ai duk mutumin da ya riga ya san ka ya gama da kai. Shi ma tsohon prime minister na Lebanon da ya yi magana a yanzu, abubuwa ne da yake su yadda suka san kutun gwilar Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da Amurka, in ka haɗe su guri ɗaya, yadda ka san mutum ne ya ce yadda na san ka wane, na san ka kaman abin da yake cikin cikina, kaman hanjin cikin mutum.
Saboda haka duk irin wannan tsare-tsaren, ai ashe yasa na ce idan kana so ka gano sassalar me ya faru, to sai wanda yake da tarihi na baya, wanda yake da masaniyar abubuwan da yake faruwa. Tunda yau idan ka riga ka duba, ai Iran yau, kamar yadda na faɗa a cikin shirin mu na jiya, na ce duk wannan abin da ake tsakanin Falastinu da rigingimun da ake tsakanin Arabs da Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da rashin zaman lafiyan da aka kitsa ya tabbata ya zauna da gindin shi, abubuwa ne wanda suke nuna cewa Iran ita ce ƙarshe buƙatar ƙasashen yammacin duniya da Amurka suka bayanta. Daidai lokacin da kuma su Iran ɗin sun kai ƙarfin gawurtar da duk wani furici na barazana ba zai aiki a kansu ba. Sun shirya wa duniya, sun shirya wa masu tuggun duniya da cewa za su iya fuskantar dukkan wani abu da za a yi na kutun gwila. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ƙara musu ƙarfin suka dage kai da fata sai Iran ta mallaki makamin ƙare dangi. Yau duk magana nan da ake da duk wani abu na kutun gwila da ake kamalu da Iran yau 100% ta riƙe a hannunta, ga ta ta yi kuwa ta shaida wa duniya ga abin da duniya aka mallaka ake tsorata ƙasashe, to mu ma mun mallake shi. To ai da salon tsarin tafiyar da alaƙar dangantakar ƙasa da ƙasa da diflomasiya tsakanin waɗannan ƙasashen da su ya canza salo. Shi yasa duk wani shugaba na Iran da ya zo, kamar yadda nake faɗa, in ya zo a yanzu manufar Iran ba za ta taɓa canja abu ko da yana da sassaucin ra'ayi. Domin shi shugaban Iran, in ka duba tsarin tafiyarsu, ai ba wanda, ai kaman ka ɗora mutum ne a ce masa je kana yi ka ne, saboda ai akwai members na Revolutionary Guards ɗin.
Su Khamenei kenan, su ne suke jagorantar
Su Khamenei suke jagoranta da spiritual leader ɗinsu, Ayatollah Ali Khamenei. To in ka duba zaka ga duk wani decision, duk wani mataki da za a ɗauka, shugaban ƙasa kusan kamar mai bada shawara ne. Yadda ka ga dai tsarin yadda prime minister na Ingila yake tafiyar da harkokinsa, yadda zai zama ba shugaba mai cikakken iko ba, ministocinsa da cabinet ɗinsa da 'yan majalisu su suke da ikon duk tafiyar da wani policy framework na tsarin yadda ake tafiyar da manufofin ƙasar Birtaniya, face abin da shi prime minister baya da executive power irin yadda shugabannin America a presidential system of government ke da ita. Dole ne sai an yi tuntuɓi cabinet, sai abin da ita majalisa ta ce, sai abin da House of Commons da House of Lords suka yi. To su ma idan ka duba zaka ga Iran din shugaban shi kai tsaye ba zai ce ga abin da za a yi ba, sai wannan command din ya bada umarni.
Amma ita ƙasar Iran ɗin ta ce za a ga irin martanin da za ta maida.
Sai abin da ya fito
Daidai lokacin da watakila masu sauraro da kuma sauran al'umma, a matsayinku na masu fashin baki, watakila hasashenka, wane irin sauyi kuma za a sake gani musamman a yankin Gabas ta Tsakiya? Saboda kaga ko a jiya da shekaran jiya ita Isra'ilan ta nuna wa shugaban ƙasar Turkiya hannu, ta nuna mar yatsa akan wasu abubuwa da ke shiga tsakaninsu, wanda shi ma yake fitowa yake bayyana cewa ba fa wani abu da ita ƙasar Isra'ila za ta yi da za ta ba shi tsoro.
Eh, yayi wannan furici. To ai kaga idan ka duba balance of power din, tsarin daidaiton ikon zai canja. Yanzu wani sabon salon takun saka ne za a shiga. Kuma duk kaga gabaki da abin da na sha faɗa a cikin wannan shirin ya tabbata. Manufofi yanzu kaga kamar yadda shi wancan tsohon shugaban ƙasar Lebanon din yake faɗa.
Prime Minister.
Prime Minister ya ce kutun gwilar an tsara ta ne lokacin da Benjamin Netanyahu ya kai ziyara fadar White House. To kaga kenan kamar yadda na sha faɗa na ce in dai zaman lafiya ne a yankin Gabas ta Tsakiya, abu ne mai wahalar gaske matukar manufofin Amurka bata canza su ba akan ƙasashen nan na wannan yanki. Kuma in ka duba zaka ga ba a samu canjin policy din ba, ba a samu canjin manufar ba. In dai har za a yi zargin shirya wata kutungwila da take da alaka da kawo tsaiko a yunkuri da ake ganin za a iya gano bakin zaren da za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, to ina manufofin suka canja? Kaga abin da na sha hasashe da abin da na tsaya akan bakana har zuwa yanzu, yankin Gabas ta Tsakiya ba zai samu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba matukar manufofin Amurka a wannan yankin da suka faru shekara da shekaru ba a canja su ba. Duk shugaban da ya zo rhetoric kawai zai abu ne na roman baka na busar iska da faɗar abin da a zucin bai kai cikin zuciyar ba, ba kuma ba da kyakkyawan nufi ake tafiyar da al'amarin ba. To kaga idan ka duba yanzu yanayin da zai canja, na faɗa kwanaki da muka zo muna auna shi shugaba Masoud, sabon shugaban Iran, a skele da kuma irin manufofin wanda ya gada, shi Ibrahim Ra'isi wanda ya bari. An tambaye ni aka ce za a ga sauyi a manufofin Iran, na ce babu abin da zai sauya.
Buƙatar Iran buƙata ce. Waɗanda suke jagorantar tafiyar da gwamnatin Iran ba za su yadda a maida su baya ba, ba za su yadda Iran ta canja manufofinta ta fuskar alaƙa da ƙasashen yammacin duniya, kuma za su ɗora su kuma ƙara ɗora akan inda shi Ibrahim Raisi ɗin ya bari wajen fito da tsare-tsaren da ita Iran take gani shine manufofinta. Yau idan Iran ta yi soft pedaling, ta ɗan sassauta akan manufofinta, ai ruwa zai iya cinye ta. Saboda daga lokacin da suka sassauta, daga lokacin abokan bugawarsu za su ɗaura ɗamarar yaƙin da sai sun ga ƙarshen Iran ɗin a tunaninsu. To ta ina hukumomin Iran za su bari? An shiga sabon babi na yaƙin Cold War na cacar baki, in ta kama a yi amfani da military warfare, amfani da ƙarfin soja domin a yaƙi juna don ba hamata iska da fitar da reni a wannan yanki. Don haka an shiga cikin wani sabon salon takun sakar da baya da iyaka a nan kusa.
Watakila idan masu sauraron mu ba su fahimci inda muka dosa ba, musamman akan abin da ya faru da shi Erdogan na ƙasar Turkiya. Ba shi kasan a lokacin da ake kaddamar da bikin Olympics na wannan shekarar da ake yi a Paris ɗin nan, kasan shugaban ƙasar na Turkiya, wato Recep Tayyip Erdogan, ya yi magana akan cewa waɗanda suka shirya wannan Olympics na wannan shekara kamar sun fito da wasu abubuwa wanda kamar suna tallata irin harkar nan ta maɗigo da luwaɗi, wato neman jinsi da sauransu. Hakan ta sa ɗaya daga cikin wato shugabanni kenan, ko kuma in ce ministan harkokin waje na ƙasar ita Isra'ilan, ya fara nunawa shi Erdogan hannu akan cewa bai kamata ya faɗi irin wa'annan ba. Shine yake faɗa, yake fitowa da abubuwan da suka gani wanda suke ganin cewa dukkanin waɗannan abubuwa ba su dace ba. To kaga kamar shi ma an fara tsokanarsa kenan a wannan ɓangaren kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai baɗala ce, kuma ita Turkiya da shugabanninta suna kallon matsayin babbar daula ce ta musulunci tun lokacin Ottoman Empire. Don haka ai kutsen da ake so a yi domin nuna baɗala da kuma kawo abin da zai iya dugunzuma ran waɗanda suke kyamar irin waɗannan abubuwan, musamman a Islamic world, a duniyar musulunci, ai dole ne ba za su naɗa hannu ba su tsaya suna ganin irin wannan cin kashin da ake, su fito su faɗi gaskiya. Kuma daga lokacin da aka ce takun sakar ya kai da shi gwamnatin Recep Tayyip Erdogan ɗin ta ɗauki wani sabon salo na warfare ɗin, na yaƙin da za a yi ko a kisan mummuke ko yaƙi da ƙarfin soja ko abin da ya samu yake da alaƙa da cacar baka, to kaga lamarin zai kai matsayin kwabar da za ta yi ruwan da ba zai yi wa yankin, wato samar da wani yanayi mai kyau ga yankin ba. Kuma ita ƙasar Bani Isra'ila yanzu tana cikin tsaka mai wuya, domin waɗannan abubuwan da suke faruwa duniya ce za ta iya haɗe kai, musamman in ka duba Iran. A kaga wannan abin da ya faru zai sa Iran ta ƙara ɗaura ɗamara wajen taimakon 'yan Falastinin da Amerika take ta ihun cewa da taimakon su ake, kuma za su ɗaura ɗamara taimakon 'yan Huti na ƙasar Yemen a ire-iren hare-haren da suke da hana ruwa gudu a wannan kogi na Bahar Maliya, da kuma tarewa da saka wayi ga dukkan wasu muradai na ƙasashen yammacin duniya, ba ma Amurka ba, har da allies ɗinta, ƙawayenta da suke wannan yanki. To kaga idan ka duba za ka ga kacokan idan ka ɗauko abin da yake faruwa, ai na tuna da abubuwan da shi shahararren ɗan duban nan wanda ake cewa The Man Who Saw Tomorrow, Michel Nostradamus, ɗan ƙasar Faransa, ko ka ce Michel Nostradam da harshen Faransanci. Akwai wannan quadrants ɗin da yake rubuta, wanda yake sawa a kaskon hasashe, lokaci kaza za a yi kaza, wani abu kaza zai bayyana mai irin kaza.
Wannan dubar da yake yi.
Wannan dubar da yake. To kaga duk irin quadrants ɗin da shi Nostradamus ɗin ya rubuta da yawa da hasashen da babu abin da ba zai faru ba. Kuma yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda shi Michel Nostradamus ɗin ya faɗa, ya ce zai kasance ko ba daɗe ko ba jima wani yanayi zai zo da za a samu wata matsala ta yaƙin duniya na uku, wanda ya hasashen shi, kuma ya hasashen cewa ko ba daɗe ko ba jima a yankin Gabas ta Tsakiya zai faru. In ka ga sai baratilan ɗin da ake na kai ruwa rana tsakanin ƙasashen da ba sa jituwa da juna a yankin Gabas ta Tsakiya, sai ka gaskata abin da shi Nostradamus ɗin ya hango, duba da irin yadda Amurka take yadda take so. Kuma kamar yadda ya hasashen ya ce akwai wata ƙasa daga yammacin duniya wadda za ta yi ƙoƙarin shiga ta yi ruwa ta yi tsaki ta jagoranci ƙasashe na duniya, ya kasance za a kai ƙangin da ita ce take da ikon faɗa aji a duk wasu hukumomi da suke tantance makomar duniya. Kaga idan ka duba abin da Nostradamus ke implying, yana nuna cewa Majalisar Ɗinkin Duniya.
Kuma yana nuna faɗuwar rusasshiyar Tarayyar Soviet, yana kuma nuna rinjayen da Amurka za ta samu a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, duk da bai ce United Nations. Quadrant ɗin ne idan masana suka ɗauka suka karanta, to sai su yi hasashe ya yi kama da abin da yanzu yake daidai da abin da ya so yi kama da hasashen ba. To daga nan sai a arriving acceptable conclusion, sai a yanke hukunci. Gabas ta Tsakiya tabbas ba za ta taɓa zama lafiya ba idan manufofin Amurka ba su canja ba. Gabas ta Tsakiya, Kamalu, ba za ta taɓa zama lafiya ba matuƙar Isra'ila ta kasance ita ce 'yan lelen kowane shugaban Amerika. Gabas ta Tsakiya ba za ta daina zama lafiya ba matuƙar Amerika ba ta yadda ba amfaninta bai kare ba a Gabas ta Tsakiya. Yau idan wani abu guda ɗaya ya faru, to anan ne Isra'ila za ta shiga taitayinta, manufofin Amurka za su canja, sai abin ya faru. Matukar Amurka yau ta yadda ta gamsu amfanin da ta yi da wannan yankin, dukiyar da ta samu da wannan yankin, kyanki na dukiyar waɗanda suke da dukiya a wannan yanki da Amurka ta samu ta yi, in yau suka ce to mu mun ci abin da muka ci, ko gobe ko yau kasuwa ta watsi, dan koli ya ci riba, ba mu da burbushi ko misƙala zarratin na ragowar muradan mu a wannan yanki, mun yi ban kwana mun ce bye bye. To daga nan duk wani abokin alaka Amurka da ya jingina da Amurka don yin yadda yake so, kamar yadda Isra'ila ta samu zama yan lele, to daga wannan lokaci tsarin ɗamarar tafiyar yankin da salon yadda gwamnati da balance of power na tsarin iko zai kasance, to nan ne. To amma abin da mutum zai tambaya, yaushe Amurka za ta ce ta dawo daga rakiyar duk abin da ta raka a wannan yankin? Kaga abu ne mai wahalar gaske.
Kaga dai yanzu ita ƙungiyar Hamas ta ce ita fa sai ta mai da martani akan wannan abu. Ita ma kuma ƙasar Iran ta ce ba za ta bari wannan jini ya tafi a banza ba. Daidai lokacin da shi kuma wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ɓangaren abin da ya shafi kare 'yancin bil'adama ya fito da wasu rahotanni akan cewa akwai Falasɗinawa kusan guda 9,400 waɗanda dakarun Isra'ila suka kama suka ajiye su a gidajen fursunoni, waɗanda kuma ake cin zarafinsu. Ana magana akan akalla guda daga zuwa watan Yulin da ya gabata, akalla guda 53 sun mutu na waɗannan Falasɗinawa saboda irin wahala da cin zarafinsu da ake da azaba da ake yi. Kuma waɗannan fursunoni, ana maganar waɗannan guda 9,400, ba a ma san wanne irin laifi suka yi aka kama su ba.
To kaga in ka duba, ashe kenan Hamas duk wani tsari da aka bi da ake so a gano an gano bakin zaren tabbatar da tsagaita wuta ba zai tabbata yayu ba, saboda ita abin da Isra'ila take so ai mata abin da take so, amma kuma kada a biya bukatun Hamas.
Ita tana so a sake mata nata fursunonin da
ita tana so a sake mata nata fursunonin, amma ita kuma ba ta so ta sake waɗancan nan.
Hasali ma wahalar da su take,
hasali ma wahala da cin zarafi da mutuwar wasu. Ai kaga in ka riga ka duba, ai Isra'ila ba da gaske take ba tana so a kawo zaman lafiya. Da suna so a samu zaman lafiya, ai da Benjamin Netanyahu bai furucin cewa sai ya ga bayan duk wani ɗan Hamas daga manyansa zuwa ƙananansu daga doron ƙasa, sannan Isra'ila za ta daina yaƙi a wannan yanki. In kuma ka ce haka ne, ai abu ne mai wahala. Kullum nakan tuna hirar da aka yi daga ɗaya daga cikin jigajigan Alƙa'ida wanda suke su ne na kusan manyan baradin da ke fadar Osama bin Laden. Ai ya faɗa, Ayman al-Zawahiri ya yi hasashe kafin ya mutu, yake cewa muna so duniya ta sani yadda Alƙa'ida ta kafa a duniya da yadda aka kafa ta. Mu da ake kallo mu ne a samanta. In mun bar duniya Alƙa'ida, mu muka bar duniya, ba Alƙa'ida ba ce ba ta kauce. Yace kuma mun warwatsa da 'ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne na aƙida a tsakaninmu a dukkan wata hemisphere, dukkan wata kusfa kusfa da shigifar duniya, dukkan wani continent na nahiyar duniya, babu inda bamu da ta cewa, bamu inda bamu da 'ya'ya, bamu inda bamu da jikoki, bamu da inda bamu da tattaɓa kunne, har ma abin da ya fi tattaɓa kunne. Don haka kar a ɗauka idan ni Ayman Zawahiri na riga an kawar da ni yadda aka kawar da shugabanmu Osama bin Laden, Alƙa'ida tana nan daram, wato huruminta ba zai ƙare a duniya ba. Haka ita ya ce. Kuma sauran ƙungiyoyi, ya bada misali da Hamas. A jaridar Washington Post aka yi hira da shi Ayman al-Zawahiri, yake cewa ko Hamas ɗin da ake magana da ire-irensu da irinsu Al-Shabab da ƙungiyoyi daban-daban na waɗanda suke da tada ƙayar baya ko waɗanda suke ikirarin yaƙar zalunci daga waɗansu ɓangarori na duniya, ya ce ba mai iya kau da su. To kaga idan ka duba abin da Benjamin Netanyahu yake ikirari, yana da jan aiki ƙwarai da gaske a ƙoƙarin ya ga sai ya ƙarar da su A nan ne kuma za a tsawaita wannan tsama da take tsakaninsu, a kuma kasa gano bakin zaren duk wani peace. Don haka kullum idan ana ɗauko maganar cewa America na ƙoƙari ta fuskar diplomasiya, irin su Antony Blinken, tsohon sakataren harkokin America na yanzu, ya je nan, ya tafi Qatar, ya je Saudi Arabia, a dawo Dubai, a dawo ina ne, a zauna a Egypt, a zauna a ina ne, a tafi Syria. A'a, sai aka sha tambaya ta, nace duk wannan yawon ta zubar ne ta fuskar diplomasiya da shi Blinken din yake, ba hanyar gano zaman lafiya da kwanciyar hankali ake ba, dan America da ƙasashen yammacin duniya ba da gaske suke ba. Na ce double standard ne, fuska biyu ne, kuma ibada su ce ta fuskar diplomasiya. Ba abin da bakin su yake faɗa ko abin da yake fitowa daga labban bakunan su da yake tabbata yana da daidai da abin da yake fitowa daga kokon zuciyarsu.
Bari mu je sashin mu na karɓan tallan, mun dawo sai mu ɗora.